Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki Allahu shine Allah. Yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyar wannan YouTube channel mai suna Limamin Tafiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon littafin da zan karanto muku mai suna Uwa Ta Ce Sila. Littafin da ya samu rubutu daga jajirtacce, haziki, sannan gwani a ɓangaren rubuta littattafai, wato S. Reza. Ku da jin sunan wannan marubuci da kuma sunan littafin, kun san da cewa za a nishaɗantu, sannan kuma za a ilmantu, za kuma a wa'azantu. Ina matuƙar godiya sosai ga masu yi min comment da liking da kuma share a group group, kamar Safa Idris Bakari da kuma Lantana Habib da dai sauransu. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Marubucin ya fara da cewa, "Mom, shin dama ashe duk irin yadda kike ikirarin cewa kina son kuɗi, ashe ba haka bane? Shin wai yanzu menene ya rage miki a duniya? Kin ce kuɗi kike so, kuma gashi nan har gida suke zuwa su same ki. Amma kuma mom, ba za ki daina kuka ba?" Cikin kuka wacce aka kira da mom ta ce, "Amira, ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa duk wannan abun da kike yi yana kallon ki kuma." "Shin da gaske Allah yana kallo na?" Amira ta katse mom ɗin cikin sauri. Da kallon mamaki mom ɗin ta bi ta ta ce, "Yanzu Amira, ni kike watsawa haka?" Dan taɓe baki ta yi kafin ta miƙe. Ta kalli mom sannan ta ce, "Mom, zan tafi, kuma ba lallai na kwana a gida ba. Saboda haka in kika ga 9 ta yi ban dawo ba, to ba zan kwana a gida ba, kawai ki rufe gidan." Tana gama faɗin haka ta miƙe tsaye, sannan ta rataye jakar da take kusa da ita, sannan ta ce, "Mom, wannan kuɗin da kike gani, wallahi sun fiye min komai yanzu, domin kuwa su ne dalilin komawa ta wannan rayuwar. Kar ki bar kuɗin nan a nan, ƙwara ki je ki adana su, domin kuwa in dai kuɗaɗe ne yanzu kika fara gani, zan tara miki su kamar yadda kike so." Tana zuwa nan da maganar ta ta fice ta bar gidan, tana taunar cingon irin na tantiran 'yan barikin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mom take furtawa a zuciyarta. Kallon kuɗin ta yi, wanda 'yar tata guda ɗaya tilo ta ajiye mata, kuɗaɗen da take musu kallon masifa, kallon kuɗaɗen take yi kai ka ce bata san menene ba. Kasa taɓa su ta yi, sai kukan zuci take yi wanda ya fito fili. Tashi ta yi ta bar kuɗin a gurin, ko kallon su bata sake yi ba, domin ji take yi wannan kuɗin tamkar tsiya ce ko kuma ta ce masifa. Ɗaki ta shiga ta ɗauki waya ta kira Uncle Bala, yana ɗagawa ta fashe da kuka. Amira tana fitowa daga gurin mom, motar ta ta shiga farasol, har wani ɗaukar ido take yi bayan mai gadi ya buɗe mata ne, sannan ta tsaya saitin mai gadin, ta buɗe gilas ɗin ta ce masa, "Iro, tun daga kan Anti Zainab, duk wanda kaga ya shigo gidan nan, to idan na dawo ka sanar da ni." Cikin sauri Iro ya ce, "An gama ranki shi daɗe, ai ita ma Hajiya Zainab ɗin ɗazun nan ta fita, kuma na san yanzu za ta dawo." "Na sani, ni dai ga abin da na saka ka nan," Amira ta faɗa tana jifa masa 5,000, sannan ta ja motar ta bar gidan. Shi Iro babu abin da yake yi sai godiya da kirari. Dama shi Iro haka yake, irin mutanen nan ne masu shegen surutu. Sannan kuma Iro ya kai shekara 20 yana gadi a gidan. Dama kuma tashi ta zo ɗaya da Amira, domin kuwa tana masa ihsani sosai. Sannan shi ma yana takaicin irin rayuwar da yarinyar ta faɗa, duk da dai bai san komai a kai ba, amma dai ya san mahaifiyarta ce Sila. Wani babban gurin shaƙatawa ne da yake cikin garin Benue, Makurdi, wanda sai ka kai babban shege zaka shiga gurin, domin kuwa duk wanda ka gani a gurin to fa ya isa da kansa. Haka ma mata, sai kin kai kafin ki shiga gurin. Guri ne da ya haɗa arna da musulmai, kuma maza da mata, cikin shiga irin ta marasa sanin ciwon kansu. Da sauri ita ma ta shigo gurin, bayan masu gadin gurin sun gama searching ɗinta. Wani teburi ta je ta zauna tana ajiye jakar hannunta, sannan ta ciro wayarta ta yi dialing wani number ta kara a kunne. "Okay" kawai ta ce, sannan ta kashe wayar, tana bin faɗin gurin da kallo, wanda ita har ga Allah ba ta son zuwa gurin nan, domin ita kwata-kwata gurin baya burge ta. Ta fi son duk abin da za su yi da mutum su je hotel ko kuma gidansa ya fi mata. Wani magidanci ne ya zo gurin da take, kana ganin sa ka san mutumin ya manyanta sosai, amma yanayinsa kaɗai zaka gane naira ta zauna masa, domin kuwa jin daɗi ya ɓoye tsufan nasa. Tun kafin ya yi magana Amira ta miƙe tsaye, sannan ta ce, "Ni ba zan iya zama a nan ba. Idan ka shirya mu je gurin da ka tanadar mana, domin kuwa lokacin ka yana tafiya, kuma kai ka san bana ƙara lokaci akan wanda na bayar." Cikin sauri wanda aka kira da Alhaji ya ce, "Ni ma kaina ban yarda da nan gurin ba, duk da dai na san suna da tsaro, amma na fi son mu je hotel zai fi." Shi kansa Alhaji Mudi ya san halinta.
Domin yau kimanin wata ɗaya kenan yana son ya haɗu da ita, amma kullum tana ce masa tana da kwastoma, sai yau Allah ya yi, yau ɗin ma akan awa 2 ta bashi. Alhaji Mudi ganin har ta fara tafiya ne ya sa shi ma ya bi ta a baya, yana dariyar mugunta. Ba dai kuɗi kike so ba? Yarinya, ai kuwa kin samu, in dai Alhaji Mudi ne. Ya faɗa a cikin zuciyarsa yana ciza hannunsa. A wani tangamemen hotel suka tsaya, sannan masu gadin suka buɗe musu gate ɗin kafin suka shiga. Dama ya kama ɗaki tun jiya, domin jiya za su zo kuma ta kawo masa uzurinta. Bayan sun shiga ɗakin ne Amira ta kalli agogon ɗakin, sannan ta ce, a cikin awa 2 ka ci awa 1 da ɗan kaɗan kenan. Bata tsaya ta ji mai zai ce ba, ta shiga cire kayan jikinta, sai da ta yi tsirara sannan ta shige toilet domin watsarwa. Shi kuwa Alhaji Mudi lokacin da ya ga ta yi tsirara sai da gabansa ya faɗi domin ganin irin baiwar da Allah ya mata. Lokaci ɗaya sha'awarsa ta motsa, yana jin anya zai iya aikata abin da ya yi niyya a kanta kuwa. Har ta shiga toilet bai sani ba ya tsaya daga shi sai gajeren wando. Sauri ya fita daga ɗakin, yana amsa kiran da ya shigo wayar tasa. Yau shine ƙarshen ranar da ta rage maka, in har baka kawo ba, to ka rasa kujerarka kenan. Cikin sauri ya ce, a'a, yau zan kawo, kuma yanzu ka bani awa 2 kawai. Ta cikin wayar aka ƙara cewa, to wannan dai ya rage naka, ko ka kawo ko akasin haka, ni dai na gama nawa. Sannan ya kashe wayar. Alhaji Mudi shiru yayi yana tunanin maganarsu da bokansu. Na gama jin duk bukatunku, sannan kuma wannan aikin bashi da wahala. Abin da nake so daga gurinku shine za ku kawo mana jinjiri aihuwar sati 1 da kuma budurwa 'yar shekara 10 da kuma maniyin karuwa wacce kai ne zaka kwanta da ita. Bayan kun gama saduwa, to ka tabbatar ka ɗebo ko da babu yawa ne, sannan ba ma son na matar aure, dole sai dai karuwa. Karuwar ma muna son yarinya ƙarama 'yar shekara 16 zuwa 17, kar dai ta kai 20. Cikin ƙwarin gwiwa abokin Alhaji Mudi ya ce, an gama boka, in dai har za mu samu abin da muke so, ai wannan duk mai sauƙi ne. Boka ya saki wata shegiyar dariya, sannan ya ce, in dai kun aikata haka, to babu shakka kujera ta zama taku. Ya ƙara cewa ta zama taku cikin ihu. Shiru ya yi bayan ya dawo daga tunanin. Yanzu yaya zan yi a samu abin da boka ya ce? Mun yi duk abin da ya dace, yanzu saura maniyin karuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka ƙara kare mu daga shiga hannun irin waɗannan miyagun mutanen, amin. Daidai ya koma ɗakin, ita kuma tana fitowa. Ba kunya ya je ya rungume ta yana cire tawul ɗin da ta ɗaure jikinta da shi. Ƙwace jikinta ta yi daga nasa, sannan bata mayar da tawul ɗin ba, haka ta zauna tsirara. Ta ciro wasu mayuka guda huɗu daga jakarta, sannan ta shiga shafe jikinta da su. Sai da ta shafe jikinta lungu da saƙo tas. Alhaji Mudi yana tsaye, yayi mutuwar tsaye yana kallon ikon Allah. Ga ta yarinya ƙarama, amma kuma tana da baiwar halitta, sannan kuma ba ta jin tsoron komai, uwa uba kunya. Yarinyar ba ta jin kunyar aikata komai, ko da kuwa a gaban waye. Kallonsa ta yi ganin ya tsaya yana kallonta kamar wani wawa. Ta ce, ka san ba zan iya kwanciya da kai ba har sai ka yi wanka ko? Sai a lokacin ya dawo daga tunanin da yake yi yana ƙara kallon kan mamanta. Suna nan a tsaye tamkar ba a taɓa taɓa su ba. Ga kuma wani irin jikin da Allah ya yi mata sumul-sumul kamar jinjira. Haka kuma ta ɓari guda yana mamakin rainin wayonta da tsananin tsaftarta. Wai ba zan kwanta da kai ba sai ka yi wanka. Sai da ya ƙara maimaitawa a ransa kafin ya shiga wanka don samun biyan buƙatarsa yana yabon surar jikinta. Amira kuwa bayan ta gama shafa mai ta ɗauki wayarta tana wasa da ita. Tana jin kamar ta kira Nusu ta sanar da ita cewar yau ba za su haɗu ba domin kwana za ta yi. Amma ta fasa ta shiga wasa da wayar kafin ya fito. Uncle Bala ne ya shigo gidan da sauri-sauri har yana tuntuɓe. Babu kowa a falon. Hakan ne yasa ya shiga zabgawa mum kira. Aisha! Aisha! Lokacin Anti Zainab ta dawo, ita ce ta fara fitowa da sauri, jin muryar uncle ɗin nasu. Na'am uncle, ta amsa tana kallonsa. Ina mum ɗin Amira take? Ya tambaya, kamar zai zabga mata mari. Ni ma yanzu na dawo, bari na duba maka ɗaki. Tana rufe baki sai ga mum ɗin ta fito, kai da ka ganta ka san ta sha kuka. Tun kafin ta zauna Uncle Bala ya watso mata tambayar da ita kanta bata da amsar ta. Wato ya ce, ina Amira? Shiru dukkansu suka yi, sai mum ce ta yi ƙarfin halin cewa, ai na faɗa maka, bata ji faɗan da ka mata ba. Ni kuwa dama bata jin magana ta, bata ɗauke ni a bakin komai ba, ban san mai na mata ba, ban sani ba. Mom ta ƙarasa tana fashewa da wani sabon kukan, wanda shi kansa uncle ɗin sai da ya ji tausayinta. Sannan ya ce, Aisha, mun gaji da wannan abun da kuke mana, ke da ‘yarki. Ku sanar da mu abin da yake faruwa, amma ke kin ce baki san yadda aka yi ta zama haka ba, ita kuma ta ce ke ce sila. Shin menene gaskiyar lamarin? Uncle Bala ya ƙarasa yana ƙura mata ido domin ya gano gaskiyar lamarin daga wajenta. Kuka mom ta sake saki sannan ta face hancinta kafin ta ɗaga ido ta kalli yayan nata, wanda shine ya zama mata uwa kuma uba, sannan shine gabanta da kuma bayanta, ba ta da wani gata a duniya in ban da shi.
Sai kuwa ‘'yarta wacce take mata son da take jin za ta iya komai saboda ita, sai kuma Zainab ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Waɗannan mutane ukun su ne kaɗai suka rage mata a duniyarta, tana musu son da ba ta yi wa kanta, amma wai yanzu ita ce ake zaton za ta saka rayuwar ‘'yar da ta haifa da kanta a cikin wannan wulaƙantacciyar rayuwar, rayuwar da ko maƙiyinta ba ta fatan ya shiga irinta, amma kuma wai ita za ta saka ɗiyarta a ciki. Uncle ɗin shine ya sake cewa, "Aisha, ke fa muke sauraro." Ɗagowa ta yi daga kukan da take, ta ce, "Kamar yadda na sanar da kai tun a baya, wallahi ban san abin da ya sa Amira ta faɗa irin wannan rayuwar ba. Ni kaina abin yana bani mamaki da kuma tsoro. Ni ban san komai ba, ban sani ba, ban sani ba." Uncle Bala ya ce, "To wannan wani irin shirme ne da kuma sakaci. A ce wai ‘yarki tana harkar bariki, amma ki ce baki san yadda ta faɗa ba, ko da a ce baki san yadda aka yi ba, to kina da laifi, ko kuma ma na ce ke ce mai laifi ma gaba ɗaya." Kafin ya yi magana mom ta ce, "Bani da laifi, in kuwa ina da laifi, to kai ma ai kana da naka laifin, domin kuwa tun lokacin da ‘yar nan ta fara yawon banzan nan na sanar da kai, kuma kai ma ka yi iyayenka da ita, amma bata daina ba. In an yi magana sai ta ce wai ni ce sila, ni ce sila." Ta maimaita abin har sau huɗu. Uncle Bala ya ce, "Yanzu dai ki yi haƙuri, idan ita Amira ta dawo zan saka ta dole sai ta sanar da mu menene yasa take cewa ke ce sila." Mom kan bata ƙara cewa komai ba har Uncle ya bar gidan. Mom ta kalli Zainab ta ce, "Shin Zainab, babu wani abu da kika sani wanda ya shafi wannan lamarin na Amira?" Zainab ta ce, "Haba mom, kullum sai kin tambaye ni, ni kuma na ce miki Allah ban san komai ba. Ni kaina lamarin tsoro yake bani, tun da gashi yanzu fa har kwana a waje kika ce za ta dinga yi." Tashi mom ta yi ta bar gurin cikin rashin sanin abin yi. Kwance take akan kirjinsa suna aikata masha'a, ko kunyar mahaliccinsu ba sa ji, wanda shi Alhaji Mudi ɗin ma ya kai yayi jika da ita, amma haka ya danne ta har wani ihun daɗi yake yi. Abin da ya bashi mamaki shine sun kai minti 20 suna abu ɗaya, amma babu komai. Gashi lokacin da ta bashi ya kusa cika, wani ɓangaren kuwa shi har ya kawo sau na biyu kenan. Abun ya fara bashi tsoro in ya tuna irin kuɗin da ya kashe mata kafin ta yarda, kuma in ya tuna cewa yanzu in ya sake ta kubce masa ba zai ƙara samun wannan damar ba, ga kuma aikinsa wato kujerarsa, wanda wannan shine mafarkinsa. Sun kusa minti 40 suna abu ɗaya, amma Mira bata kawo ba. Zuwa wannan lokacin kuwa Alhaji Mudi hankalinsa in yayi dubu to ya tashi. Ita kuwa Amira gaba ɗaya ma babu abin da wannan banzan mai kama da matan ya mata. Dama ashe shi ɗin malalaci ne, ba zai iya gamsar da mace irin ta ba. Gaba ɗaya ma ita bata ji komai ba, shi kuwa ya kawo har sau uku. Alhaji Mudi ya rasa abin yi, domin kuwa yarinyar bata da alamar za ta kawo. Gashi shi kuwa ya gaji, dama saboda yana son cika burinsa ne ma yasa har ya kawo wannan lokacin. Baya iya yin awa ɗaya yana amfani da mace zai ji ya gamsu, shi yasa yake samun yara ƙanana. To amma gashi yau yarinyar tana bashi kashi. Yana cikin haka ne ya ji alamar ta kawo. Ai kuwa da sauri ya duba ya gani da gaske ta kawo. Nan take ya ƙwace jikinsa yana sauke ajiyar zuci mai ma'ana biyu, wato na daɗi da kuma na wahala. Amira kuwa zuwa yanzu ne ma ta fara samun kanta, domin kuwa ita Allah ya bata juriya wajen saduwa. In dai kai baka cika namiji ba to ba za ka iya da ita ba. Hakan ne yasa take da customers. Ita a nata sai ta kawo sau uku tukunna kafin ta gamsu, kuma sai yanzu ta yi na ɗaya. Juyawa ta yi tana kallon sa ganin yana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Me kake nufi? Ba dai ka ce min ka gaji ba. Har yanzu kana da sauran lokaci fa." Cikin rashin sanin ta yaya zai aiwatar da abin da ya kawo shi ya kalle ta, sannan ya mayar da kallonsa zuwa gabanta, yana kallon abin da yake son ɗauka. Hakika gashi nan ta kawo amma kuma babu yawa. Sai kawai dabara ta faɗo masa, matsawa kusa da ita yayi, sannan ya ce, "Ba gajiya nai ba, gani ne kin kawo, to so nake sai kin zubar tukunna." Yana maganar yana shafa ta, ita kuwa Amira dama ba gamsuwa ta yi ba, sai ta kasa magana, shi kuwa ya ci gaba da shafo ta, har ya samu ya kai bakinsa gurin sannan ya yi abin da zai yi, ya shige toilet. Bin shi ta yi da kallo, sannan ta ja wani wawan tsaki, tana jin takaicin me ma ya sa har ta yarda ta kwanta da wannan tsohon. Tashi ta yi ta mayar da kayanta, domin kuwa ba za ta iya yin wanka a nan ba, gida za ta tafi. Nombar da ake kiranta da shi ta ƙura ma ido, tana mai karanta sunan da ya fito mata ɓaro-ɓaro a gaban wayar tata. Kiran sunan ta yi a fili, "Suleiman, Suleiman." Har kiran ya tsinke, bata ɗaga ba, sai ga wani kiran ya ƙara shigowa, nan ma sai da ya kusa tsinkewa sannan ta ɗaga haɗe da masifa. "Haba mana Esman, wai kai dan Allah wani irin mara zuciya ne? Ni na gaya maka wallahi ba zan iya yin aure ba. In dai kana so na amince maka da kai duk abin da za ka yi da ni, matuƙar cewa kana da kuɗi, domin ni kuɗi su ne komai a rayuwata." "Ya isa haka Mira," in ji Esman, wato Suleiman. "Yanzu kina ina?" Ya tambaye ta yana mai jin ɗacin abin da ta ce masa. "Ina ruwanka da inda nake?" Ta ba shi amsa cikin masifa.
Magana nake so mu yi da ke, kuma za ta amfane mu ni da ke. Cikin wani sabon masifar ta ƙara cewa, za ta amfane ka dai, domin ni wallahi babu abin da zai amfane ni yanzu da ya huce na tara wa uwata dukiya ta ban mamaki. Esman ya buɗe baki zai yi magana ya ji ta kashe wayar. Bin wayar yayi da kallo yana mai tausayin kansa. Shin wani irin mutum ne shi? Ga mata nan a gari amma ya rasa wacce zai so sai karuwa. Karuwar ma wacce take yin abinta da izinin iyayenta, domin in ba da izinin iyayenta ba, mai yasa kullum in za ta yi magana sai ta ce za ta tara wa uwarta dukiya, ko kuma ta ce komai kaga ina yi to uwata ce sila? To amma anya kuwa wannan matar ita ce ta haife ta kuwa? Cikin ɓacin rai ta shigo gidan nasu. Gashi Iro mai gadi yana mata magana amma ta yi banza da shi. Babu ko sallama ta shiga falon gidan. Anti Zainab ce da Mam suna hira sama-sama. Dukkanin su binta suka yi da kallo ganin ta dawo. Kuma da ta ce ba za ta kwana a gida ba, yanzu kuma gashi ta shigo. Anti Zainab ce ta ce, Amira, shin Uncle Bala bai hana ki wannan banzan yawon naki ba? Ina ce jiya jiya ya zo aka yi magana, kuma kin yi alkawarin kin daina am. Tun kafin ta ƙarasa ta katse ta da cewa, ban gama cikawa man burinta ba, kuma ban cika ma kaina ba, saboda haka wallahi ba Uncle Bala ba, ko ma waye bai isa ya dakatar da ni ba. Wani mahaukacin mari Anti Zainab ta mata, wanda kafin ta sauke hannunta ita ma Amira ta rama. Da sauri Mam ta zo gurin ta kama Anti Zainab, tana rarrashin ta haɗe da cewa, ki daina biye mata. Ita kuwa Anti Zainab cewa take, Mom, wallahi yarinyar nan ta raina mana hankali. Yaushe yaushe aka haife ta da har za ta mayar da mu ba mu san me muke yi ba? Shegiya wawuya wacce bata san abin da take yi ba. In kin isa ki fito fili ki sanar da mu abin da mom ɗin ta miki da kike cewa ita ce sila. Kina can kina aikata masha'a, mom bata sani ba, amma ki ce wai ita ce sila, kuma an tambaye ki kin ce sai kin gama cika mata burinki. To wallahi in har na ƙara jin kin ce mom ce sila, wallahi sai na tattaka ki a gidan nan. Shin ma wai Amira, nawa kike duka duka? Shekarar ki nawa? Mai ma kika sani? Duka duka fa shekarar ki 16, 7 zuwa 18 ne, amma wai har kin san ki bi maza. Zainab, idan kin isa ki zo ki sa na daina cewa uwata ce sila, amma daina ce miki anti. Kuma wallahi tun da dai haka ne, yau zan tona asiri kowa ya huta, kuma ke ma kanki har da saka hannunki, kuma wallahi da ke da mun ba zan taɓa yafe muku ba. Kun cuce ni, kun zalunce ni, kun ɓata min rayuwa. Ta rushe da kuka ta yi cikin ɗakin tana kuka. Duk abin da Amira ta ce mom tana ji, kuma tana so ta sa maganar a mizanin kanta domin ta auna, amma ina, ta kasa. Amma kuma tun da dai ta ce za ta faɗa to shi kenan. Ita ma dama mom ɗin hakan take so. Take kuwa ta ciro waya ta shiga kiran Uncle Bala ɗin, sannan ta bi bayan Amira ɗakinta. Kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Mom ta zo ta same ta. Amira, mom ɗin ta kira sunanta amma bata amsa ba, bata ma nuna ta san da shigowarta ba. Amira, ta sake kiran sunanta a karo na biyu, cikin masifar da ta saba ji daga bakin ɗiyar ta yau ma ta fara. Ki fita min daga ɗaki, wallahi bana son ganin ki, in ba haka ba zan kashe kaina kowa ya huta, ki fita na ce. Ta ƙarasa maganar cikin wani mahaukacin tsawa, kai ka ce tana magana da 'yar cikinta ne ba mahaifiyarta ba. Sannan duk wannan masifar da take yi, bata ko ɗago kai ta kalli mom ɗin ba, ta kifa kanta a bakin gado, sai rusar kuka take yi. Ita ma mom ɗin cikin rashin ƙwarin gwiwa ta fara magana ita ma cikin faɗa-faɗa. Tun kina ciki na fara wahala da ke, tun kafin ki zo duniya mahaifinki ya mutu ya bar ni da ke, sannan kika kai wata 9 a ciki na kafin nan na haife ki, cinki, shanki, suturarki duk na ɗau nauyi har kika yi wayo, na saka ki a makaranta. Duk da cewa ina aikin gwamnati, amma hakan bai sa na bar ki cikin damuwa ba. Sannan ga antinki Zainab, wani irin so ne bata nuna miki ba. Tana matsayin uwa ce a gurinki, domin kuwa ƙanwata ce, amma ta ɗauke ki tamkar ƙanwa, ko kuma ma na ce ƙawa. Na san ki da kunya, ga jin magana, amma ban san yaushe kika zama haka ba. Shin Amira, menene ban miki ba a rayuwa? Shin dama bayan wannan rayuwar da muka yi da ke a gidan nan, ni mahaifiyarki na sake saka ki a wata rayuwar da har kike cewa ni ce silar lalacewarki? Cak Amira ta tsayar da kukan da take yi ta ɗago kai ta kalli mam ɗin. Sannan cikin ɓacin rai ta ce, shin yanzu har kina iya tambaya ta cewa bayan rayuwar da muka yi da ke dama na yi wata baki sani ba? Shin dama ba kin ce komai nawa kin sani ba? To me yasa ba za ki faɗi sauran ba? Ta tambayi mom ɗin cikin tsananin ɓacin rai. Mom ta ce, wai shin menene wannan abun Amira? Don Allah ki sanar da ni, domin ni abin da na sani kenan kuma na sanar da ke. To ke ma don Allah ki sanar da ni, ki cire ni a cikin duhu. Duk wannan abun suna kuka duk su biyun kamar an yi mutuwa. Mom ta je har gaban gadon da Amira take, ta kama kafafun Amira ɗin tana roƙonta cikin kuka da majina. Ita kanta Amira tunda ta fara wannan rayuwar ta ji ta daina jin tausayin mom, amma yanzu ganin irin kukan da mom ɗin take yi ya sa ta ji tausayinta.
Har sai da hakan ya nuna a fuskarta, amma in ta tuna da abun da ya faru sai ta ji ta tsani mom ɗin gaba ɗaya. Duk abin da suke yi, Uncle Bala da Aunty Zainab suna tsaye a bakin ƙofa suna jin su. Shi ma kansa uncle ɗin abun ya bashi tausayi, kuma zai so ya ji shin menene ya faru da ita. Ɓangaren Alhaji Mudi kuwa, tafiya suke yi shi da abokin nasa, wanda dama tare suka je gurin boka. Abokin mai suna Alhaji Bashir ya ce, "Kai, amma fa wallahi ka bani mamaki. Ai ban yi tunanin zaka iya samowa ba. Yanzu dai ban yi labarin ya aka yi har ka samo bata ganka ba, kuma ka ce bata gane komai ba." Alhaji Mudi ya saki wata arniyar dariya, sannan ya mayar da kansa zuwa kan hanya, sannan ya ce, "To, ko ni ma dai ban san mai Alhaji Mudi zai ce ba, amma don jin mai zai ce, mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin." Mun dai ji cewa Amira ta ce uwarta ce Sila, ita kuma uwar ta ce bata san da komai ba. Shin uwarta ce Sila ko kuwa sharri ta yi mata? Da haka nake cewa mu haɗe da ku a ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.